Jama'a 'yan jarida, maza da mata, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Ƙarin godiya ta musamman ga Allah mai rahama mai jinƙai, wanda a cikin rahama ce da jinƙan shi ya yi muna zaɓi da wannan rana, wannan lokaci, don mu haɗu a matsayinmu na wannan jam'iyya mu tattauna waɗannan maganganu da ke kai suna dawowa game da abin da ya tunkaro mu a cikin wannan ƙasa ta ta Najeriya na shirin zaɓen hijira 2023 in Allah ya nuna mana. Godiya ta musamman dukkan ilahirin shugabanni, jagorori da membobi na jam'iyyar PDP wannan jiha da kuma ilahirin al'ummar jihar Sokoto ga irin goyon baya da addu'o'i da haɗin kai da ake bamu tun sanda Allah ya bamu wannan matsayi na jagorancin wannan jiha ta jira 2015 har zuwa yanzu. Bayan godiya, ina ƙara tunatar da kuka cewa kowane na lamari na Allah ne, kuma Allah shi yake bayar da mulki ga wanda ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Haka ne cewa hijira 2019, cikin yawon Ubangiji, mun tafi babban birnin jihar Rivers, Fatakwal, inda aka yi zaɓen share a hidda gwani na jam'iyyar PDP na takarar shugaban ƙasa. Da girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya samu kasancewa wanda Allah ya baiwa wannan dama. Ka dawo gida tare da ku da kuma waɗanda ba su nan, ka yi cikin ƙoƙarinmu na ganin cewa Allah ya ba mu mulkin Najeriya ƙarshen jam'iyyar PDP da jagorancin shi. Allah ya yi abin da yi, kuma mun gode mishi, don Allah baya kure. Ina son ku tuna da cewa kuma ina ambata, Allah shi ke al'amari. Yi rayuwar ta siyasa kusan duk haka take. Tun da ni fara takara hijira 2003, hijira 2007, hijira 2011 da 15 har zuwa 19, duk cikin gwagwarmaya an kai su. Kuma ina iya tunawa maganganun da shugabannin suka yi na cewa wannan jiha ta mu Allah ya albarkace mu da jagorori. Lokacin da 'yan majalisa hijira 2011 suka buƙaci cewa in tsaya takarar zama jagoran majalisar wakilai, na gaya musu cewa mu a jihar mu Sokoto muna da biyayya ga shugabanninmu. Lokacin babanmu mai girma Turakin Sokoto, Allah shi mai rahama, bai rasu ba, yana da rai. Na gaya musu cewa ba zan karɓi kiran ku ba sai kun je Sokoto kun sami mai girma tsohon shugaban ƙasa Shehu Shagari. Idan ya ce in yi, sai kun nemi gwamnan jihar Sokoto lokacin, mai girma Sarki Yamma Aliyu Magatakarda Wamakko. Idan ya ce in yi, na lissafa musu da wasu dattijai guda biyu. In sun amince ku dawo, na ka samu amincin al'umma kan shugabanninka. Tun farko ka samu albarkasu, bayan samun tubaruki da albarkasu, kuma ba wani wanda zai dawo daga cikin gidan ya ma yankan baya. To haka muka yi wannan al'amarin. Ɗaya daga cikin shawarwarin da mai girma shugaban ƙasa Shehu Shagari Turakin Sokoto, Allah ya mai rahama, ya ba 'yan majalisa da suka zo suka same shi, ce musu, idan kuna son Aminu ya zama shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, yana ba ku shawarar cewa kada a tahi da wannan tahiya da neman wannan buƙata a matsayin cewa buƙata ce ta ɓangaren Najeriya. Wato yana nufin kada a ce buƙata ce kawai ta arewacin Najeriya. Kada a tahi da wannan buƙata na cewa buƙata ce ta wani jinsi. Kada a tahi buƙatar nan a ce wani ɓangare na addini ake wa wannan fafatuka. A tahi da niyya mai kyau, a ikhlasi da cewa Najeriya aka sa a gaba.
Kuma idan kuka yi haka, Allah zai ba ku nasara. Kuma haka aka yi. Saboda haka na ji jawabai saboda lokaci ya tafi da suka gabata na cewa mun shawara mu zo gida mu nemi tuntuɓa daga nan, menene 'yan jam'iyyar jihar Sokoto ta PDP suka ce ga neman da ake yi na mu fara tuntuɓa ta tsayawa takarar shugaban ƙasa a Najeriya. Na ji bayanai daga dattibai, na ji bayanai daga mata, na ji bayanai daga matasa, ƙarar da ƙarar na ji bayani daga shugaban jam'iyya wanda shi ke wakiltar kowace jam'iyyar PDP a jihar Sokoto. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, tare da fatan Allah ya samu abin da za mu yi albarka, na aminta yan fara tuntuɓa